Shugabancin matan jam'iyyar APC Kano bisa jagorancin Hajiya Fatima Abdullahi Dala ne suka shirya taron addu'o'in domin samun nasarar jam'iyyar APC a kotun koli da kuma neman zaman lafiya a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Taron, wanda ya samu halartar dubban mata daga ƙananan hukumar jihar Kano 44 wanda suka yi sauka ta Alƙur'ani mai girma, suka kuma gabatar da addu'o'i na musamman. Shugabar matar jam'iyyar APC Hajiya Fatima Abdullahi Dala ta bayyana dalilin da ya sa uwar jam'iyyar APC Kano ɓangaren mata shirya wannan taron addu'o'i na musamman domin samun nasarar ta jam'iyyar APC a kotun koli.
Mu 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Kano wayanda muke tafiya ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Baba Dr. Abdullahi Umar Ganduje, muka ga cewar ba abin da ya kamace mu mu ci gaba da yi shine sai addu'o'i da ake ta yi na fatan alkhairi, wanda su muka ta fara tun daga farko, muka fara har zuwa yanzu. Yanzu ma ya kamata mu sake dagewa mu yi addu'a. A wannan guri za ka ga dubban mata ga su nan an raba musu Kur'anai, sun yi saukar Kur'ani, alhamdulillah. Kuma duk matar da ka kallata cikin nutsuwa, cikin farin ciki, cikin jin daɗi. Mata dubunnai an ware su daban, su kuma suna talazumai kala-kala don tabbatar wannan nasara.
Ita ma ma'ajin jam'iyyar Hajiya Yar Dada Mai Kana Bichi ta ce sun shirya taron addu'o'in ne domin neman ɗauki daga Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su nasara a kotun koli kamar yadda suka samu a kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da kuma kotun ɗaukaka ƙara da ke garin Abuja.
Gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa nasarorin da ya bamu a kotun farko da kotun biyu, mu kuma ƙara roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin rahamarsa ya ƙara bamu nasara a bisa abin da muke sa a gaba yanzu na kotun koli da ake cewa wato Supreme Court, kotun Allah ya isa. Kuma muna so mu miƙa godiyarmu ga dukkanin bayin Allah na jihar Kano da suka yi ɗawainiya ta kowanne fanni, fannin addu'a, fannin jawo hankulan mutane su kasance masu tarbiyya, masu da'a, masu biyayya, da kuma jawo hankalin mutane ga baki ɗaya a dunkula guri ɗaya, kada a yi wani abu da zai mai da Kano baya.
Su masu daga cikin waɗanda suka samu damar halartar taron addu'o'i na musamman cikin harshen Yarbanci da kuma harshen Fulatanci sun bayyana jin daɗin su na yadda uwar jam'iyyar APC Kano ɓangaren mata shirya wannan taron addu'o'i na musamman wanda mata zalla suka yi sauka ta Alkur'ani mai girma, sannan suka gudanar da addu'o'i na musamman.
Ẹ má jẹ́ kán jí àwa la ní Murtala Sule Garo pẹ̀lú Nasiru Gawuna, àwa la dìbò fún o. Ẹ má jẹ́ káwọn eléyìí ó lè ní wọ́n o.
Ɓe nder jihar Kano gabaki ɗaya min ngari min gaɗi du'are, to alhamdulillahi.
Tsohuwar kwamishinar matan jihar Kano Hajiya Dr. Zahrau Muhammad Umar da kuma tsohuwar kwamishinar ilimi da kwamishinar kasafi da tsare-tsare Hajiya Aisha Jafar da sauran dubban mata daga ƙananan hukumomin jihar Kano 44 ne suka samu damar halartar wannan taro na addu'o'i domin samun nasarar jam'iyyar APC a kotun koli wanda aka gudanar a cikin ƙwaryar birnin Kano.